Sau nawa ne adadin mala'ika ya gangaro a cikin Alƙur'ani mai girma?
Assalamu alaikum. Akramakumullahu, ana tambayan sau nawa sunayen mala'iku suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To, sunayen mala'iku suna da ɗan yawa. Sun kusa guda 100. In aka tattara jimlar su gaba ɗaya, da malakon, da malikan, da almala'ikatu, da almala'ikata, da almala'ikati, da lil mala'ikati, duka dai aka tattara su gaba ɗaya da malakai ne sun kai 89. Wannan shine adadin da muka samu a namu binciken. Mun samu guda 89. Akwai wanda suke da yawa, su ne almala'ikatu. Almala'ikatu mai ta'arifi da kuma rufu'a akan takuri, su ne ake ba da su a labbin a tsangayance. Lanja ya ɗauki 30, ba ta ɗauki biyu, sai a ce labbin 32. Su ne almala'ikatu, wato guda 32. A cikinsu akwai wal mala'ikatu masu wau, su kuma guda 10 ne, ana ba da su bahin. To wannan su ne adadi mai yawa. To sai kuma akwai almala'ikata wadda mu a tsangayance wannan ta shahara, ana ma haddace ta, ana ba da ita guda takwas, ana ba da ita bawin, ba ta ɗauki biyu, a wau ya ɗauki shida, sai a ce bawin wato takwas kenan. Su ne almala'ikata masu fataha, ana ba da su guda takwas. Akwai kuma almala'ikati masu kisra, da almala'ikati mai ta'arifi, da bil mala'ikati, da lil mala'ikati nan guda tara bazzin duka, da wal mala'ikati guda huɗu. In ka tattara su shine zai baka kabbin wato 22. To wannan su ne adadin su na abin nan. To sai akwai kuma mala'ikatuhu guda ɗaya. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, wannan ana ba da shi guda ɗaya. Sai kuma inna Allaha wa mala'ikatahu, shi kuma ana ba da shi guda ɗaya shi ma. Mala'ikatuhu guda ɗaya, mala'ikatahu guda ɗaya. Akwai kuma mala'ikatihi, su kuma guda uku. To kaga guda biyar kenan a wannan layin, ana ba da su bajin gaba ɗaya. To akwai kuma marasa ta'arifi irin su mala'ikatan da mala'ikaton. Akwai mala'ikaton su guda biyu ne wanda ba su da ta'arifi kuma suka zo suka yi rufu'a guda biyu akan takuri, ana ba da su guda biyu. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina ko, da kuma alaiha mala'ikatun gilazun shidadun a cikin abin nan taharimi, ana ba da su guda biyu. Akwai kuma mala'ikatan su kuma guda huɗu, su kuma ana ba da su ajin, alif ya ɗauki ɗaya, jin ƙarami ya ɗauki uku, sai a ce ajin wato guda uku kenan. To waɗannan su ne layinsu daban. Sai irin su ya maliku guda ɗaya, akwai malakai ne guda biyu. Me yake cewa abin nan, ma nahikum an tilkum hidratu illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidina. Wannan malakaini ɗin ba ta'arifi guda ɗaya ne. Sai kuma akwai almalakaini, wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, wannan shi ma guda ɗaya ne, sai a haɗa a ce guda biyu. To akwai kuma malikon wanda suke zuwa da rufu'a guda biyu, su kuma ana ba da su baddin guda shida, irin su abin nan, in haza illa malakun karim, ana ba da su guda shida irin waɗannan, irin su wala aqulu lakum inni malakun. Ka gane? To wannan. To akwai kuma abin nan, su kuma malakan, irin su malakan rasula, su kuma guda uku ake ba da su su ma. To haka dai in ka tattara irin waɗannan adadin irin su gaba ɗayansu shine zai baka 89. To wannan dai shine abin da muka samu. So wannan suna da wahalar warwarewa saboda suna haɗewa da akwai malaku, akwai na mulki, akwai kuma malak na mala'ika. So suna da wahalar bambancewa gaskiya, in dai ba an abun nan sosai ba. Sosai kuma sunayen mala'iku wanda aka ayyana kamar irin su abin nan, a malakul maut, wannan sunan mala'ika ne a haka yadda yake. Akwai kuma irin su azara, abin nan, a Jibrilu ya zo sau biyu. Akwai kuma Mika'il ko Mikala ya zo sau ɗaya. Irin su waɗannan akwai Haruta da Maruta, wasu malamai suna ganin su ma mala'iku ne, haka dai su ma. To waɗannan kuma su kuma guda shida ne. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa.